أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina da jan hankali zuwa ga musamman mata wanda suke da alaƙa da social media, kuma matan masu alaƙa da addini. Wato game da abin da ya shafi lamari na abin da ya shafi TikTok, da ya zama na cewa ana samun mata da yawa suna representing ɗin matan Arewa, suna representing ɗin musulmai, suna baɗala, wanda duniya take kallon wayannan matan a matsayin kaman shine wakilci na ko kuma image ta 'yan Arewa ko matan Arewa. Alhali lamarin ba haka yake ba. Muna da mata masu tarbiyya, muna da mata masana addini, muna da mata mahaddata Kur'ani, muna da mata masana hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna da mata masu aqida sahiha. So a wannan shawara ce nake so in ba mai 'yan uwa mata. Ina ga madadin tunda lamari na abin da ya shafi social media is open for everybody. Ba wanda aka ce ba zai shiga ya kaza ba ko sai wane da wane, a'a, kowa a nashi ra'ayin yana da abin da zai posting, yana da abin da zai videoing a kai. Matan Arewa musulmai, kuma musamman ustazanmu mata masu karatun addini, ina kira zuwa gare ku. Akwai wata baiwa Allah da ta kira ni ɗazu, ban dai san ko wace ce ba, amma ta min ƙorafi dangane da irin wayannan matsaloli na abin da ya shafi TikTok ɗin nan. Su suna ƙoƙari suna wayar da kan mutane, ana zagin su. So madadin ku bar irin wayannan mata marasa tarbiyya da rashin sanin addini suna abubuwan da suka ga dama, ba mai iya ce masu bari kuma ba za su iya kansu faɗa ba. Suna representing ɗinku a matsayinku na matan Arewa, suna yaɗa baɗala, ana ganin cewa wannan shine hoton Arewa, ga yadda matan Arewa suka zama. To ina ga ya kamata lokaci yayi da ya kamata matan musulmai su fito sahar TikTok su fara muƙabalantar abin da ake representing ɗinsu da shi a matsayinsu na matan musulmai masu tarbiyya. Me nake so ku yi? Abin da nake so ku yi shine yadda aka cika TikTok da social media da hayaniyar Yahudanci da duniyanci da ashararanci, ku sai ku dawo ku cika shi da wa'azantarwa, nasihu. Za ka ga minti bidiyo na minti 2 wata za ta yi na baɗala, zai yaɗe duniya. Ke ma sai ki bidiyo na minti 2 ta alkhairi, duk da kasancewa mutane suna da rauni wajen yaɗa alkhairi, amma kar ki dubi wannan. Allah shi yake ɗaukar ragamar addininsa. Ku fito ku cika TikTok da wa'azi. Khairul kalam ma qalla wa dalla, in ji manzo Allah. Mafi alherin zance shine zancen da ya karanta amma ya isar da kyawawan saƙo masu muhimmanci zuwa ga zukatan masu imani. Da haka ku daina zama kuna Allah wadai kawai. Yahudawa ne suke nema su yi amfani da irin wa'innan matan 'yan samari, suna so su rushe hasken musulunci. To ba zama za ku yi ku yi Allah wadai ba. Kuma fa kuna da hannu, kuna da murya, kuna da damar da za ku taso kuma ku fara wa'azi wa'azi. Kamar yadda mu ma a matsayinmu na 'yan matasa muke yaɗa karatuttuka, ba don kuma sai don mu muƙabalanci 'yan badala, 'yan ashararanci da kuma karantarwan addini. To mata kuma ba baku a baya ba. Shi yasa Annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa naddara Allahu ra'an sami'an minna hadisan fa ballagahu fa rubba muballagin ahfaz min sami'. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya haska ma mutumin da ya ji hadisi daga gare mu ya isar da ita. Da yawa wanda yake isarwa yafi wanda yake saurare kiyayewa. To a taƙaice, ashe harkar da'awa Ba harka ce ta manyan malamai kaɗai ba, ɗalibai za su iya. Saboda shi al'amru bil ma'ruf kowa na yin shi ne a matakin da yake kai. Mace za ta yi al'amru bil ma'ruf a gidan mijinta, ɗan kasuwa zai a kasuwan shi, da mai ofis zai a ofis ɗinsa. Duka da haka ne za a hana ɓarna. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutanen kirki za su tafi a ƙarshen duniya. Malamai sai suka fassara hadisin cewa tafiyan mutanen kirki shine daina umarni da abu mai kyau da hani ga mummuna. Da haka wayannan yaran da kuke ganin su a TikTok ba za su bari ba, ba za su bar wannan baɗalar ba, ba za su bar wannan cin zarafin da kuma ƙoƙarin kunyata ma a idon duniya a matsayin mu na musulmai ba. Da haka kuma ku fito, aƙalla ko bidiyo na minti 2 ne ki yi ki sake. Kina da TikTok kina shiga, madadin ki je kuma ke ki ta kallo kina Allah wadai kina tsaki, kina da hanyar da za ki isar da wannan saƙon a matsayin ki na musulma don ki muƙabalanci abin da 'yan iska suke yi. Mutum ɗaya, biyu, uku sun bi, sun kalla, sun amfana. Wannan yana daga cikin saƙon da nake so matanmu na musulmai su ɗauka, su riƙa isarwa a TikTok da kuma ko'ina da suke da shi a sahar. Na san akwai wata malama ita ma wata baiwa Allah wanda za a sami ire-irensu, zai zama na cewa kun maye mana gurbin waɗanda suke neman su lalata tarbiyyarmu a idon duniya. Akwai wata baran ko Khadija S. Umar ne, tana zama a Saudiya, tana daga cikin ita ma wanda na san su a harkan wato ainihin faɗakarwa. Akwai wata ita ma na santa, malama ana ce mata ko Ummul Yatama, Ummul Yatama, something Ummul Yatama, wani abu haka, ba zan iya tuna sunan mahaifinta ba, amma duk wanda yake ɗan bibiyanta ya san waye Ummul Yatama. Ita ma tana ƙoƙarin kwatanta irin wannan abin. To ya kamata a samu mata ire-iren su da yawa su wato ainihin maye mana gurbi a TikTok. Ba sai ke wa'azi mai yawa ba. Khairul kalam ma qalla dalla. Da yawa kalmomi kan wato masu ƙanƙanci ko kalmomi taƙaitattu suna isar da saƙonni masu ma'ana da yawa. Wannan shine shawarata. Madadin ku je ku yi ta tsinuwa kuna Allah wadai. Mu ma ba Allah wadai muka tsaya muna yi ba. Duk abin da muka ga ba aka yi ba daidai ba, za mu fito mu yi wato ainihin faɗakarwa, mu wayar da kan mutane, ba don komai sai don saboda amanar wannan addini. Wannan shine saƙona. Assalamu alaikum warahmatullahi.